Babban asibiti mai sama da gadaje 300 zai soma aiki a jihar Kaduna. A wani ɓangare na shirye-shiryen gabatar da asibiti mai ɗauke da gadaje sama da 300 don fara aiki, gwamnatin jihar Kaduna a yau ta sanya hannu kan yarjejeniyar soma aiki da fasaha da gudanarwa tare da kamfanin Doctors Clinic na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai. Abokan haɗin gwiwar za su gudanar da aiki a asibitin a matsayin ingantaccen aiki kuma mai ɗorewa, kuma za su gudanar da aiki wanda zai yi daidai da matsayin ƙasashen duniya. Asibitin zai kasance yana da sassa 26 tare da ɗakunan marasa lafiya masu tsanani wanda suke neman agajin gaggawa wajen guda shida, wanda ake kira da ICU, da kayan aiki na zamani na aikin zuciya, cututtukan zuciya tare da magungunan nukiliya. Gwamnatin jihar ta kuma rattaba hannu a kan wata yarjejeniya da wata kamfani mai suna Lakta don siyan kayan aiki da za a yi amfani da su don maganin nukiliya da cibiyar cutar sankara a asibitin, wanda zai faɗaɗa ƙarfin yadda za a magance cutar daji.